Wai na ce magana baya ƙarewa. Kafin na ce gulma ajali, wani ya ce su Salamatu, thank God ni al Salamatu ce ba Salamatu ba. To kamar yadda kuke gani, Sayyida Sadiya Haruna ta saka wannan bidiyo da kuke gani a sama, sai wata ta yi comment da wallahi yanzu na gama magana na ce yau kwana 5 fa ba bidiyo. Saboda kun san ta saba saka bidiyo akai-akai a Instagram. To shi ne Sayyida Sadiya Haruna ta yi reply da abin da kuke gani, yadda take cewa ina karɓar lafiyayyen zalmalulu. Ba dole ki ji ni shiru ba sis. To wannan maganan ya kawo dubban maganganu, magana ca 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 ca, ana ganin kamar abin da ta yi bai dace ba. Masu kawo hadisai na kawowa, masu tuno malamai na kawo malamai, duka maganganu da kamar yadda kuke gani. Wannan ya ce wato man Sagir, ita mace 'yar duniya ko a ₦10 aka ɗaura maka aure da ita an cuce ka. Magana wani malami ne, kun san wannan. Wannan kuma ya ce yana daga cikin waɗanda Allah ya yi musu tanadi mummunan masauki a lahira, wadda za ta yi tarayya da mijinta ko mijin da zai yi tarayya da matarsa, sannan su zo bainar jama'a suna tona sirrin tarayyarsu. Hadisi sahihi. To gashi nan dai kuna gani comment daban-daban. Wannan ya ce, to wannan kayan arziki da muka hanga sanda aka kai ki saman durowa, ai dole ko baki faɗa ba. Comment daban-daban dai kamar yadda na faɗa muku tun farko. Wasu kuma damuwansu rashin lalle a hannunta, kasancewar ta yi lalle kafin biki. To shi ne suke faɗin cewa wannan bidiyo ɗin tsohon bidiyo ne, an yi shi ne kafin ma a yi aure. To waye ya tashi ya dawo kuma ya taɓa ta, menene menene, to koma menene ɗin dai Allah ya kawo sauƙi kawai. A ƙasan wani bidiyo da na saka, wata ta yi comment da cewa na jima da sanin sa ya zama ɗan siyasa, yanzu ɗan takarar ciyaman ne na local government, mai kuɗi ne wallahi. Shi mijin Sadiya kenan ake magana a kai. To ta ce ta jima da saninsa, yanzu ya zama ɗan siyasa, tunda a da ana ganin kamar ɗan goyi ne, ana ganin kamar ɗan Damagaram ne, ana ganin kamar waye waye, maganganu daban-daban. Wai da na ce ɗan Nijar, suna cewa Nijar ba mutane ba ne. Nijar mutane ne, amma da farko ana ganin kamar ta tsallaka boda ta bar Najeriya ta je ta yi aure a Nijar. To shi ne ake cewa ko ɗan wannan garin ne. To yanzu mutane suna cewa in dai ɗan takara ne kamar yadda aka faɗa, ko a naku tunanin zai sa auren Sayyida Sadiya Haruna zai sa jama'a su zaɓe shi ne, ko kuma zai sa jama'a kada su zaɓe shi? Saboda wasu sun ce a matsayinsa na ɗan siyasa watakila ya aure ta ne saboda fim ɗinta, irin yadda aka santa a duniya a social media, irin ta taya shi siyasa, to shi yasa ya aure ta. Wasu suna kowa da faɗin daban-daban, saboda kun ga akwai wani bidiyo da Sadiya Haruna ta yi, ta ce a garinta ana ji da ita, a family ɗinta babu wanda bai sa sunanta ba. To irin ana ji da ita sosai, to wannan watakila shine yasa ya aure ta, saboda za ta yi masa campaign. To ko me kuke gani, al'umma za su zaɓi mijin Sayyida Sadiya Haruna saboda ita koko? To ko ma menene dai, yanzu dai ta tabbatar ma duniya irin cewa ta auri menene menene daban. To ko ma menene nake son na faɗa, kun fahimci abin da nake son cewa. Daga ƙarshe comment na uku ya ce sannu da ƙoƙari ango, ko sai an ƙara ma ruwa. Ko ma menene, ina jin ya tabbata za a bada kunya kenan kamar yadda suka ce.
Za mu ba su kunya. A'a.